أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم مصطفى محمد. اللهم صل على محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين، سيما بقية الله في الأرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. To na fahimci cewa ku dama ku akwai ku da ƙungiya ce, ƙungiya kuke da ko na tsofaffin ɗalibai na Fudiya. Kuma tuntun dai kuna cikin list wanda suke ta tambayan yaushe ne za a ba su dama. To da ke dai kuna da yawa, da so samu ne a ce kun zo da yawan gaske, amma dai dole an rairayo ne yan kaɗan su zama sun wakilci sauran. To na farko, tun da yake wannan zuwa naku ya zo daidai da watan Rabiul Awwal, kuma yau daren 12, amma da sanarwar gobe 12 hutu ko? To yau daren 12 ga watan Rabiul Awwal, wanda shi ya fi shahara a matsayin ranar haihuwar Manzon Rahama sallallahu alaihi wa, amma wanda ya fi inganci shine 17 ga wata. Don haka ne ma daga 12 har zuwa 17 mukan ta bukukuwa na ranar haihuwar Manzon Rahama sallallahu alaihi wa. To wannan shekara 1445 sai ya zama daidai wannan lokacin ko ka sami zuwa. To kuma lokacin maulidi nan yana tunatar da mu da abubuwa da daman gaske daban-daban daban. Na farko, kar a manta, daidai lokacin ne kuma farkon watan Rabiul Awwal ya zama lokacin masiban iyalan gidan Annabi, domin wafatin Manzon Rahama sallallahu alaihi wa ya kasance 28 ga watan Safar. To kuma cinna wuta a gidan annabta da kare haƙarƙarin Sayyida Zahra da abin da aka yi ma Amirul Mu'minin duk a 'yan kwanakin ne aka yi bayan wafatinsa da 'yan kwanaki. Saboda haka farkon Rabiul Awwal ya uku. To fara ka ga a daidai lokacin da ake tunanin wannan wata mai alfarma ya shiga, watan haihuwan Manzon Rahama, kuma a lokaci guda da farkonsa ya zama wani da jaji. To kuma 8 ga shi ya zo kuma daidai ranar shahadan Imam Hassan al-Askari. To kun ga lokaci kenan ya gashi ya zo da jaje da kuma murna da jaje kenan. To kuma mu ba manta ba, shekara 8 da suka wuce a daidai farkon Rabiul Awwal din aka yi mana abin da aka yi mana, kuma sai ya zama rana ɗin ya muɗabaka da daidai da kamar yadda ya zo a wannan wata. Wancan shekaru 8 da suka wuce mun sanya Safar ya zama 29 ne. Wace muka ce ranar Juma'a 29 ga watan Safar, Safar ɗin aurenmu ya ƙare. Muna ta in cewa ranar Asabar zai zama 1 ga wata, wanda haka ma muka yi bana. Ba wai tare da ana tabbacin ganin wata ba, amma dai wani lokaci ba mara masu cewa ba duka wata ne yake cika ba. Wani lokaci mukan yi nukusan in ka dinga cika wata, wata rana kana 28 sai ka ga jaririn wata. Saboda haka ne wani lokaci in an sa wani ya cika, wani lokaci a sa wani ya nukusan. Sai dai mun fi taka tsantsan a watan Ramadan da Shawwal, su dole mu yi taka tsantsan da cewa lallai sai an ga wata kawai, saboda ayyukan ibada na azumin Ramadan da kuma batun shan ruwa, dole shi an tabbata. Haka kuma watan Zulhijja shi ma mukan taka tsantsan cewa lallai sai an tabbatar. Amma sauran watanni mukan ɗan yi istimi. Ko daga baya mukan sami labarin ganin wata ɗin, ko kuma la'akari da wanda suke tunanin cewa za a yi wa a ga wata ɗin. Ko wani side ɗin Sayyid Khamenei na ga sun ce akwai yiwuwan ganin wata a Iran a ranar Asabar, saboda haka sun sa Lahadi a ɗaya a matsayin ɗaya ga wata. Ba wai don an gani ba, saboda zai yiwu a gani. Yawwa. To ma nan akwai yiwuwan a ga wata ɗin ranar Juma'a, duk da ranar duk mun sami labarin an hadari. To zan gaya muku ne, shekarun da shekaru 8 da suka wuce sai zama ma ranar Asabar muna ganin shi a matsayin ƙarshen wata ne, ko farkon Rabiul Awwal ko ƙarshen Safar.
To kuma dai ranar mun yi niyyar sanya tuta mai labbaika ya Rasulallah. To shi su kuma makiya ashe suna da wani shiri na daban. Shirin su ba wai su hana sanya tutan labbaika ya Rasulallah ba kawai, a'a, nufin su nan za su kawo ƙarshen mu gaba ɗaya, gaba ɗaya mu za su kashe mu ne kakakaf ɗin mu, an akhirina, mazan mu da matan mu da yaran mu da kowa da kowa, sai sun kashe kowa. Haka suka yi mafarkin da suka yi kenan. To kuma suka yi abin da suka yi, suka kashe maza da mata da yara da jarirai, har da mata masu ciki. Suka ma abin nan halaka waɗansu iyalai gaba ɗaya, ya zama aka ga an kashe uba da uwa da yaya duk gaba ɗaya, shikenan gidan gaba ɗaya sun kashe. To duk sun yi abin da suka kuma ruɓe gine-gine da wuraren gidajen kwana ne, abin nan wuraren ayyuka ne, har da wuraren sana'o'i, kantuna ne, ba abin da ba su rusa ba. Suka rugurguza komai su a wurin su ƙarshen mu kenan. To kuma kaga mu kaga zai farkon Rabiul Awwal ya zama lokacin musibar mu kenan har wala yau. Ya dace kuma da lokacin musibar iyalan gidan manzon Allah sallallahu alaihi wa bayan wafatinsa. To sai zama kuma mu daidai wannan lokacin aka dira mana yan kwanakin nan guda uku na farkon Rabiul Awwal a jere, kwana uku, Asabar, Lahadi, Litinin, duk ana zuban ana barin wata ne akan mu. To sannan kuma mu ma har wala mukan tuna da muna tsare a daidai 12 ga watan Rabiul Awwal shekaru kamar 7 da suka wuce, shi kuma ya zo daidai da Litini. To nan kuma suka tashe mu a wani wurin da suke tsare da mu a cikin gari, suka maishe mu unguwarsu ranar 12 ga watan Rabiul Awwal. Haka nan dai abubuwa da sukan tafa faruwa, gashi ya faru a wannan. Amma in jaje ya zo da sare da murna, akan ce jajen ma yakan rufe murna ne bisa ɗabi'a. Da a ce misali a ranar sallah sai a yi rasuwa a gida, to rannan mutanen gidan murnan sallah suke koko jajen rasuwa? Eh, jaje zai danna, zai nuna murna ɗinsu. Haka al'amarin yake. Sun haka da ma in jaje da murna suka zo, akan fifita jajen ne in sun haɗu kenan. Amma yanan ba sun haɗu ba ne, sun ɗan kusa ne, sun ɗan kusa ne, ba su zama daidai wa daida ba. Na'am, sun san cewa abin da mukan yi na maulidin annabi wanda ya san a kallon shi, suna kuma ganin cewa lallai wannan al'amarin yadda yake ɗagowa yana ba su tsoro, musamman al'amarin batun makon haɗin kai ɗin nan, wanda suka ga cewa mutane suka zo batun haɗin kai ɗin suna fahimta, suna komawa da wata fahimta ta daban. Domin ga cewa mutane an sa katangan ƙarfe ne tsakanin al'ummar musulmi, sun rarraba kawo kansu zuwa ƙungiyoyi, kuma kowa an ba kowa aiki, in ce an ba su aikin jafa'i daga juna, su ɗauka cewa wancan ɓangaren kamar wani ma so cewa suke wa addini ma suke ba ma suna cewa mazhaba ba ne, addini suke cewa, wato addinai ne daban-daban. Akwai wani abu da aka yi a ƙasar nan daga ba suka musanta, amma lai daga akwai ƙanshin gaskiya a ciki. Sun so su yi ƙidaya a ƙasar nan, amma sai suka ce a tambayan addini. Da ƙidayan da aka yi a baya sun ce a daina tambayan addini. Sai suka yi wani karon sai suka ce za a tambaya, amma an raba addini din zuwa addinai. Sai aka ce akwai addinin Kirista, shi ɗaya ne, to amma ba a ce akwai addinin Musulunci ba. Sai aka ce, sai aka raba shi zuwa gida-gida, aka ce akwai sunna, akwai shi'a, kuma wai akwai izala, akwai kuma ɗariƙa, to kuma da Islam only. Wai ka zaɓi ɗaya wani, wato an raba shi addinin Musulunci, an raba su biyar. Sai haka nan za a tambaye ka, kaga aka gama sai a ce yanzu Kiristoci suka fi a ƙasar nan, daga su kila sai a ce daga nan sai suwa ne, sai a ce kila a ce sai Ahlus sunna. To daga nan kuma sai a ce to sai suwa ne, sai a ce to ko kuma sai a ce ko kuma a ce ɗariƙa su suka fi yawa da suke bin Kirista, daga su ɗariƙa sai Ahlus sunna, sai kuma sai a ce to sai wai izala kuma daban, kuma wai da kuma shi'a da kuma Islam only. To amma daga baya sun ƙaryata, sun ce ƙarya ne, ba haka nan ba, amma lalle da gaske ne. Sun ga ba zai yi ba da suka ji an fara magana, sai suka janye, suka fasa.
Don sun so su ce ba za su kira musulmi. Har yanzu kuma muka lura cewa ainihin duk lokacin da suke magana a maganganunsu ba sa cewa musulmi, ba su kira musulmi musulmi, san ba su kira musulmi musulmi, suna ce musu Shi'a ko sunna ne. Sai ce wannan ƙasar Sunni musulmi, musulmi sunna ne, wannan ƙasar kuma mafi yawansu Shi'a musulmi. Wato ba su ce musu musulmi ba. Duk inda musulmi suke sai sun ƙoƙari sun raba su, don kawai a nuna cewa shi musulunci dai daban-daban ne. To kuma wannan kamar da muke faɗi, yana shirin makiya ne, ba wani abu. La ya abin takaici shine wasu suna ma makiyan aiki, duk da kuma ana ankarar da su cewa duk wani mutumin da kaje yana ƙoƙarin magana dangane rarraba kawukan musulmi, ya yarda ko bai yarda ba, yana ma makiya ne aiki, ko yarda ko kar yarda, don su shirin su ne, don kuma su zai amfana. Yawa haɗin kan musulmi su zai cuta, kuma rarraba ɗin shi su zai taimaka. Saboda haka su ake ma aiki. To abin takaici da wasu ko kayan maganin ma dai kamar nake cewa wasu da yake business ne a wurin su, kamar sana'a ta zama hanyar neman abincin su, don haka ko kayi magana ka dai kawai za su ji ka ne kawai. Makarantar Fudiya dai dama tuntuni muna tunanin ya kamata a ce mun yi makaranta. An yunƙuri tun tamaninoni, ba manta ba, tun 84 kenan, nan ce tun tamanin fa da huɗu ne. Eh, 84 ne. Muka yi ƙoƙari, muka yi tunanin za mu yi makaranta, sai har muka sai wuri, muka nemi wuri, muka sai wuri. 85 muna ta yunƙurin a ƙoƙarin a fara gini, a tsara, a zazzana. Shi mai zanen ne ya zo ya ba mu ma matsala da cewa ya ce ya gano wani abu. Da ya je wajen zanen ginin sai ya gano cewa filin da muka saya ɗin an ce na wata makaranta ne. A plan ɗin makarantar already wurin na makarantar ne, saboda haka yake cewa nan gaba za a samu matsala. Don aka zo da plan ɗin makarantar na asali za a ga filin na makarantar ne. Amma su sai daga baya ake gaya mana ai ba haka ba ne, ba na makarantar ba ne. Wajen plan ɗin siyan fili sukan haɗa har da wurin da ba nasu ba, domin su karɓi kuɗi wajen hukuma cewa duk sun sai wurin. Daga baya sai ya zama su kuma sai su sayar da wa'annan. Saboda shi wani shi mai gonan da ya sayar mana lalle ya ce shi ba wanda ya sai wuri a wurin shi, gonan sa ne. Kuma lalle makaranta ba ta saya ba. Sai sun dai zana ne kawai. To amma dai ala halin dai mun a cikin tamanin tun 85 da bakwai kai, 87 lokacin aka dira mana waƙen da muke ce masa waƙen Kafancan. To sai ya zama a lokacin sai su ƴan uwa suka gani jin tsoron kar masa wurin, sai suka yadda suka sayar da wurin kawai, shikenan. Amma daga baya mutane sun yi amfani da wurin. To kun ga tun a lokacin muna ta yunƙuri tun tamanin wani da yawan ku dai kawai sai da ku ji labarin 80. Kun zamanin 1984 da 85 da 86, wane aka haifa a lokacin? Ko wanda aka haifa a cikin ku? 80 da, to tun a lokacin muka yi, to kuma mun samu makarantar Ɗan Fodiyo a lokacin. Mun samu za mu makaranta da suna Ɗan Fodiyo. To sai aka yi wata makaranta a nan cikin garin Zaria. Makarantar firamare a unguwar Joshi, sai aka sa mata suna Ɗan Fodiyo. To mu mun riga su yunƙurin yin makarantar, amma sun riga mu sa suna. Su sun yi rijista da sunan makarantarsu Ɗan Fodiyo. To a 1990 daidai sai muka zo za mu yi makaranta ɗin. Muka ce ko da a garejin mota mu fara makarantar. To sai muka ce to yadda za a yi, tun da wa'insu sun riga sun ce Ɗan Fodiyo, to mu mu ce Fudiya. Sai aka fara wannan makaranta a nan Zaria da sunan Fudiya. To kuma set ɗin farko yanzu duk galiban su duk sun zama manyan mutane. Muhammad yana cikin set ɗin farko ai. Da Zainab, ina Zainab? Yau su ma suna cikin, su ne 'yan ajin farko ko? 1990. Da su suka fara a makaranta ɗin. Aka fara ajin farko, kama kama yanzu su har yanzu su likitoci da injiniyoyi duk ga su nan rutututu 'yan makarantar. Aka yi firamare, ana nan, ana nan, daga firamare ma aka zo aka fara ce to a yi nasari. Aka fara nasari da firamare, ana nan aka zo aka yi sakandare. Ajin sakandare ba a fara sakandare sai Cikin shekara na 2000 ko sai a shekarar 2000 aka fara sakandare. To ana nan kuma dai gashi har muna tunanin cewa to nan gaba ma har za mu yi jami'a. Ko mai jami'a mun fara makarantar da yake gaba da firamare. Gaba da sakandare nake so in ce, gaba da sakandare wanda yake ɗalibai za su yi karatun da ake ce mashi advanced level, za su iya karatun share fagen zuwa jami'a. To kuma su kamar yadda nace muku, su mu muna shiri kyakkyawa, su kuma makiya suna wani shiri na daban. A bisa gaskiya ma har gab da waƙiya muna wani shiri ma gagarumi na postgraduate. Za mu yi makaranta postgraduate. Har mun samu wuri mun fara shirin za a yi postgraduate, kuma za mu haɗa kai da Jami'atul Mustafa, sun yadda su za su batun curriculum da abin da ya shafi wannan duk su za su taimaka mu tafi tare, amma makarantar tamu ce da sharaɗi cewa mu ke da makaranta ba su ba, ba makarantar su ba ce, tamu ce. To kuma lokacin da ma mun yi ma duk da su rusa komai, tun da su a wurin su komai za su rugurguza ne, ba su bar komai ba gaba ɗaya, komai ne ma inda namu ne za su kawar ne, sai a neme mu a rasa. Da yake dai tunanin su kenan. To ko da ma jami'an ne, duk da har asibiti ma duk tunanin su za su kakkawar ne komai ma. Sun ji sun muna nan muna da abin da muke yake kamar asibiti a nan Husainiya din, sun zo sun kashe marasa lafiyan da nas nas ɗin da likitocin duk sun kashe gaba ɗaya. Saboda haka ko da ma menene su kisa ne kawai abin da suka samu ransu kenan za su yi. To ga kun ga lokacin da ma sun sha mamaki har abin da ke gaba da jami'a postgraduate, da mun yi branch na postgraduate wanda zai karɓi certificate ɗin Jami'atul Mustapha ne, amma ginin da kayan aikin da komai da komai namu ne, cooperation za mu yi da su, haɗin kai za mu yi da su ta fuskacin koyarwa kawai, ba ta fuskacin mallakan wuri ba, an fahimta ai. To kuma mu za mu gudanar, ba su za su gudanar, mu ma za mu gudanar da kayan mu. To yanzu ma dai bai ɓaci ba dai, za mu yi ɗin ne insha Allahu azim. Na san lokacin da su wasu ba'adin yan uwa mata za su tafi karatu a jamhuriyar musulunci, ya nake ce musu da nan gaba insha Allahu za mu yi jami'atu Sayyida Zahra, wanda su za su zama malamai a wurin. To kuma da suka zo nan ma wani lokaci muka tattauna da su, nake ce musu to in gwamnatin mahaukata ta tafi insha Allahu za mu yi wannan jami'atu Zahra ɗin. Tun da haukan da ya ba an yi dai haukan an ga inda ya kai ko yawa, akalla dai mahaukatan ma da kansu sai da su da iyayen gijinsu sun zauna sun nazari sun ce lallai ba za a yi mana da kisa. Suka aka ce kai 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 wannan adadin su ba da wajen za su kashe kowa da kowa ne, sai su ji tsit abinka da mahaukaci, sai ka ji tsit ka kashe kowa da kowa, ina shi an suke an kashe su tsit, sai a huta kawai. To da yake abin ba hankali a ciki tunaninsu da yake. To kuma dai sun dai gwada sun gani, yanzu ya rage musu in ma za su ci gaba ne da abin da suka ɗauko, muna ce musu ga fage ga mai doki, kar su fasa. Amma dai abin da za mu ba su tabbaci shine wannan hanyar da suka ɗauka ba ta taɓa fice su ba, za su kisa, za su kisa, kuma abin za su ga yana taɓaka yana taɓaka in dai kisa ne. Yawa zan ma sha mamaki a ce mutum yana da hankali ya ce zai kashe abin da ya ginu akan an yi kisa. Misali Ashura, Ashura da ake, mai ake tunawa? Ana shahadan kisan da aka yi ma iyalan annabi, kuma shi ne ya zama tun ana hanawa har ya haɓaka ya girmama ya zama yanzu miliyoyi ne. Yanzu 40 na bana su mahukumta bisa ƙidayansu a hukumance sun ce miliyan 22 ne ko 22 suka ce ko yau. To amma yana fin haka nan, kasan adadin da aka bayar officially ba shine adadin na gaskiya ba. Shi kan shi gwamnan, ina jin gwamnan Karbala ne ya ce suna sa tsammanin sama da miliyan 30. Lalle kuma sama da miliyan 30 ɗin suka je. Amma shi ƙidayan ƙa'ida wanda za a ce mutum ya shigo kuma an mashi an tasjilin sunansa akan cewa shigo ta boda ko ta ruwa, ba a shiga ta ruwa, ko ana shiga ta sama da ta ƙasa. To duk wanda suka shiga ta nan duk ana ɗauke da lissafin su.
To da kuma amma yana da wahalan gaske a iya ɗaukan adadin 'yan ƙasan da suka shiga. Ba ma kusan ma shi ba yiwu ba, ba ma zai yiwu ba, saboda shi sai dai kawai su estimate, saboda 'yan ƙasan da su ba kuma za su je su yi rijista ba ne su ce za su shiga, za su je 40, za su yi ta zuwan su ne kawai, ba yadda za ka rubuta su. Amma baƙo in ya zo zai shigo ta boda, shi za a rubuta ya shigo, za a san adadin da su. Saboda haka an adadi ne na wanda ake ce mashi rasmi. Ka san an ce rasmi, official, wanda yake ainihin shi an rubuta ne, an rubuta ne adadin ma da aka bayar. Aka ce a kawo sunan duk sunayen nan, za a ce ga sunayensu. To shine wannan rasmi, shine nuna miliyan 22. To waɗannan mutane duk suna sun tuɗaɗa ne don tunawa da 40 ɗin farko da aka yi, wanda mutanen da suka musharaka 40 ɗin 'yan gomomi ne, kila ba su kai 30 ba a lokacin, kila 10, biyu zuwa uku shi kenan adadin kenan. Su wanda suka dawo, iyalan Annabi da suka dawo kalilan ne, su kuma da shi kuma Jabir bin Abdullah da ya je da sabansa, su ma 'yan kalilan su ne suka haɗu suka yi 40 ɗin farko. To shine kuma yanzu ya zauna ya zama aka yi ta haɓaka, ya haɓaka har yana ta ƙaruwa. Tun ana cewa miliyan 10, aka ce miliyan 10, aka ce miliyan 20. Yanzu kuma ana nan ga kowace shekara yana ta haɓaka ne, yana ta haɓaka, kowace shekara yana ƙaruwa ne. To me a duk menene duk alhinin wannan kisan da aka yi ne. To sai ka zo ka ce kai za ka hana ne da kisa, sai to ai ka haɓaka shi kenan, ai za ka haɓaka shi ne. Fi'ilan kuma abin da suka yi kenan, sun haɓaka ne, sai ya zama yanzu abin ya ƙaru ne. Yanzu ko ashuran banda suka gani sun mawutan da ba mu saba tsammanin za su yi ba ana ko ina aka yi lafiya, amma ana Abuja su suka harbi. Kiyawan Allah dai sun yi harbin ba su ba wanda aka ji bayan da ta kai ma ainihin zoron da aka ji masa ko ya yi shahada, amma an ji mutane da dama raunuka. Amma dai kuma an yi wannan abin da suka yi Abuja, shi ya ba su ƙarfin gwiwa ma da suka ce to da haka nan ne ma bari su ma su sa abin daga shi. Sai zama lokacin da aka yi ƙarshen watan da aka yi wani ashuran a Soba, sai soja suka ji da bindigogi, amma ba su yi harbi ba. Amma ba san mai zai sa ana taro mutane suna tafiya da ƙafa ko sanda ba su riƙe ba, kai kun bin soja ka je da bindiga, ko me yake nufi uku. To sannan kuma da aka yi 40 ma, wasu 'yan sanda suka buɗe wuta akan wanda suka fito ta hanyar Jos, shi ma suka harbi mutane, an jijjima wasu ciwo ne. To amma dai kuma sauran wuraren da duk da barazana wanda suka fita Kaduna, shi ma dai an yi. To sun ga dai abin kuma yana nan dai yana ta tafiya dai, kuma ya dinga tafiya kenan zuwa tsammanin su hana ne. To da yake muna magana dangane da maulidi, nake ce muku suna kallon kuma maulidi yana ba su tsoro, don shi idan shi Ashura sun ce na Shi'a ne, tunda sun raba sun ce Shi'a ne, tunda shi Imam Hussein na Shi'a ne, kuma Annabi ma na Shi'a ne ke, tunda su suka damu da iyalan Annabi, su kuma suka ji zafin abin da aka yi ma iyalan Annabi. To tun da na wasu na cikin waƙoƙin da suke yan uwa suna slogan a nan Abuja na cewa to an bar mana mu Shi'a, an bar mana Imam Hussein, to mun gode mun karɓa. An bar mana, to an ce namu ne, to mun gode namu ne. Kuma an ce mana iyalan Annabi ma duk namu ne, to mun ce mun gode, alhamdulillah namu ne. Sai dai sai wasu mutane su musulmi za mu ce su ko kuwa ne annabin ku? Sai suka ce annabi, a ya ku ce mana ka Annabi Muhammadu, masha Allah, masha Allah. Su waye iyalan gidan annabin naku? Su waye iyalan gidan annabin naku? In suka ce Ali da Fatima da Hassan da Hussein, don an tambayi manzo Allah su waye iyalan gidanka, ya ce Ali da Fatima da Hassan da Hussein. To su a iyalan gidan wannan alladhina azaba anhum rasa wa ataramu tarhiya, Ahlul Bait din, shi aka tambayi Annabi ya ce Ali ne da Fatima da Hassan da Hussein. Yawa, don hadisin kisa sananne ne, su suna da shi cewa su ya lulluɓe da mayafi. Aka ce Ummu Salama tana ga ta je ta nemi ta shiga, sai ya ja ya ce a'a, anti bi khair, amma wannan wayannan ne kawai suka ke banta da kisa. To kaga kenan su ya ce wa'annan ya raba wa'annan su ne iyalan gidana, fa azib anhum rijsa, fa azib anhum rijsa wa tarhum tathira. Sai ayatul tathir ta sauka. In ka ji a ce innama yuridu Allahu To shi Allah in shi yana da ƙudura da irada. A mu muna irada, ba mu da ƙudura. Kan san irada, kana nufin abu, kana son abu, kana son ka same shi, amma ba lallai ka same shi. Amma shi Allah ta'ala in ya nufi abu, inna amruhu idza arada shay'an an yaqula lahu kun, shi zai zartar da shi ne kawai. Shi ba shi in irada ɗinsa ba kuma tun da shi yana da ƙudura ba sai kuma ya gaga duk abin da kaji an ce Allah yana son kaza, an gaba yayi kenan. In kaji an ce arada Allah kaza, yayi ma, saboda wani ne ke irada amma ba zai ba, amma banda Allah. To kaga tun da aka ce inna ma yuridu Allahu yuridu ankum ar-rijsa wa yutahhirakum tathira, ya riga yayi ne, ba yana son yayi ne ba. To kaga kenan tun da su in ga sai aka ce to wa'annan su ne iyalan gidan manzonka, ce to shikenan. To kaga iyalan gidan manzon su yanzu kai baka farin ciki da abin da ya same su na farin ciki, kuma baka bakin ciki da abin da ya same su na bakin ciki. Don haka ake nuna su. Kuma ko yanzu abin da haka kuke nuna su, idan wani naka ya rasu, muƙaddara a mahaifinka ya rasu, sai wani ya zo yana taya ka murna, ya ce ashe ubanka ya mutu, kai madalla, kai madalla, ashe ubanka ya mutu, kai madalla. To shi kenan, aiko na ji daɗi. Wannan menene, masoyinka ne ko maki? Ya maki, tunda yana farin ciki da bakin cikinka. Yawa. Ko kuma ɗanka ya rasu, ya zo ya murna, ai kaga maƙiyinka ne. Sa kuma idan abin farin ciki ya same ka sai ya nuna yanzu ɓacin rai, hankalin sai ya tashi ya ɓata rai, to ka san maƙiyi ne. To haka nan haka ake nuna so. Ana nuna so ne ta hanyar nuna baƙin ciki da baƙin cikin wanda ake so, a nuna farin ciki da farin cikin wanda ake so. Duk wanda ya farin ciki da baƙin cikin wani, to maƙiyinsa ne. Duk wanda ya baƙin ciki da farin cikin wani, maƙiyinsa ne. To shi so iyalan Annabi duk an far masu da kisa. Kamar kaka ka ce a manzo Allah ya ba da umarni ne ya ce bayan ba shi a far masu, kar a ƙyale su. To idan ya zama mutane su abin bai dame su ba, kaga ba su damu ba kenan da su. To kun ga daidai wannan lokacin murnan haihuwar manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, a lokacin ana nuna murna ne. Kuma duk abin da ake a babin son Annabi ana nuna murna. Kuma lokacin suka lura da cewa a daidai lokacin kuma sai ana kiran mutane da su kusanci juna, a kusanci juna a matsayin al'ummar musulmi. Ba neman kusanci da juna ba mu ce muku wai in kana da wani ra'ayi an ce ka bar ra'ayinka ba ne ka zo ka ɗauki ra'ayin wanda za kana iya yi, amma abin da muke so a kusanci juna, a fahimci juna ta yadda kenan wato in ma kana da ra'ayinka kuma ka riƙe ra'ayinka, aƙalla kar ka munana zato dangane da na wani. Shi ma ka ji irin ta bakinsa ko da baka yadda ba, ka ji shi kuma yadda ya ɗauki abin, ba kuma ka fassara shi da yadda kake so ba. To kuma ki abin da suke so, kar a kusanci juna, kowa ya ma kowane mummunan fassara, a yi ta jafa'i da juna. Kuma ko lura yanzu a wannan zamani nan da kowa ya zama rediyon kansa, talabishin ɗin kansa, abin da aka ta yi kenan ba, ana ta jafa'i. Wani baya son ma ya saurari wani, kawai sai jafa'i kawai. To makon haɗin kai na 'yan wa'annan kwanaki sun ga irin tasirinsa a tsakankanin al'umma na kusancin juna ɗin, yana kawar da kyaman juna, yana kawar da abin rashin fahimta, yana kuma kusanto da juna. Ko da ba a ce an zama ɗaya ba, amma aƙalla an fahimci cewa akwai abin da ya haɗa mu. To kuma ma mu har ma waɗansu da suke ba musulmi ma, su ma muna jawo su su ma su ji. A shekarun baya da yawan mutane sun tafi makon haɗin kai da tarukan maulidi, kiristoci har suka yi magana da dama ga sun sa da akwai wani wanda labari ake bani na wani ko mutane ma da suka zo suka gaya mama da bakunansu. Akwai wani wanda ya zo, wani fasto yana Mararraban Jos ne, ya ce shi ɗan Angas ne, kuma shi dai a fahimtansa a da shi musulmi abokin gabansa ne, maƙiyansa ne. Ya ce shi ko da ya ji labarin mu ma, shi bai taɓa tsammani ma zai iya zuwa ma kusa da mu ba, saboda ya ɗauka mu haɗari ne. Saboda haka shi yana jin labarin kamar wasu mutane ne wanda suke, wato inda aka ce masu dangerous, wasu haɗarin gaske. To shi kenan sai ya ce sai aka wata shekara sai aka gayyace shi ya zo taron maulidin Annabi, aka aiko masa da takarda. Ce mutanen ku sai suka aiko masa takarda. Ya ce shiru, ya ce musulmi ya gaishe shi maulidi, sai bai je ba. Da shekara ta dawo sai ake sake kawo masa takarda.
Sai ce to mutanen ba sun gayyace ni ban je ba, bari da in je. Ya ce da ya je ya ce kai ya kai ya kai, ya ce ya ji abubuwa da dama, ya ce shi bai taɓa sanin annabi haka yake ba sai ran. Ya ce shi bai taɓa sanin, bai taɓa jin an gaya masa wani abu game da annabi ba sai ran. Ya ji magana, ya ce dakta wane ya magana, dakta wane ma ya magana, ya ji magana na hankali a gatsa na ilimi, ya ce ashe abin na haka yake. To sannan sai ya ce to zai iya zuwa wajen malam ɗin ma. Aka ce a ƙwarai kuwa, mai zai hana. To shine ya zo ya mana ta'aziyya lokacin na shahadar su Ahmad, bayan ma an daɗe da shahada. Ya ce shi bai taɓa tsammanin ma zai yi ma ya zo ba, ya ɗauka kamar wani madiri mai haɗari da ya zo ma kira za a far mashi ne. To sai ga ya zo kuma an marhaban da shi ya zo. To wannan haka nan. To ina baku misali, wani kuma da ya shi ma irin wannan aka gayyace shi a sami naka, shi ma shi irin wannan magana. Ya ce shi ma an gayyace shi shekaran farko sai bai je ba. Shekara ta biyu sai aka sake aiko mashi da gayya. Ya shiru, sai ce to mutanen bara sun gayyace ni ban je ba, bana wasu gayyace. Sai su mutanen cocin suka ce ka tura wakili ne, kai kar ka je. Ya ce a shi gara ya je nan, domin ya ce tun da yake shi musulmi ba su taɓa gayyatansa wani abu da ya shafi addininsu ba. Sukan dai gayyace shi biki na aure ko wani abin da ya kamata, amma ba su taɓa gayyatansa taron addininsu ba. Saboda haka wannan shi ne farkon da aka gayyace taron addini, saboda haka za shi. Da ya je shi ne ya nemi a ba shi dama ya magana, ya magana ce lallai da ya turo wakili da bai zo nan ba da ba ƙaramin hasara ya yi. Yanzu ya fahimci abin da da dama shi bai taɓa sani sai a yau. To kuma dai magana mai, to kun ga dai ashe kusanci yana da amfani ko ba lura ba, hatta wanda yake ba musulmi ba ya kamata a jawo shi ne ya kusanci abu, ya fahimci abin, ko ya zama musulmi ko kar ya zama dai ruwansa, amma dai akalla kaga zai kawar da mummunan fahimta ɗin nan. Don da shi waɗannan dama suka ce ainihin su ya fitar musu da waɗansu tunani da za su ke da shi, sun ɗauka mu haɗari ne wanda ba za a yi kusa da mu ba, amma suka ashe ba haka ba ne. To kaga wannan ai ci gaba ne. To kuma yanzu kun ga dama akan ta kitsa rigingimu tsakanin Kirista da Musulmi, da kuma tsakanin Musulmi da Musulmi, da tsakanin Kirista da Kirista, tsakanin arewa da kudu, da har ma da tsakanin ƙabila da ƙabila, har ma da wani abin ban al'ajabi wai tsakanin wai Hausa da Fulani. Kai, wannan al'amari da ban al'ajabi. Oh, a shedan ba abin da ba zai iya ba. Ni fa na taɓa cewa ko shedan ya iya kaɗan ya haɗa rigima tsakanin Hausa da Fulani. In shekarun baya nake faɗan wannan. Sun ce kai kai wanda, amma shedan ya iya tsiya. Kaga yanzu ya iya. Haka yanzu ya iya. Kun san shedan yakan nace akan abu ne. Yakan nace akan abu, ya nace, ya nace, ya nace, sai da ya fito da wannan. Kuma duk shedanun yammacin duniya ne da wannan shirin. Yanzu sun wani abin sai ka rasa ma dalilin shi, sai ka ga sun haddasa. To kuma dai da yake dai a wani lokaci abin takaici akan ɗauki wasu aiki ne a basu, kuma su za su yarda su yi inda za a biya su. Saboda haka su za su iya wannan miyagun ayyuka ɗin. Saboda haka duk wayannan aka dinga ɗaukan mataki na kusantan juna da fahimtar juna, duk za mu kawar da wayannan abubuwan, kuma za mu ba maƙiya kafa su shigo tsakanin ba. Ina maku labarin Fudiya ne. Fudiya da ya fa aka ya zama yanzu dai zuwa mustawan yanzu dai ba mu da jami'a, ba mu da gaba da sakandare, ko muna dai da sakandare, ba mu fara gaba da sakandaren ba. Sai dai yan uwa da daman gaske da suka tafi aka tsare su a gidan yari a Kaduna, sun ta karatunsu na jami'a, ko da ke ba sunan shi Fudiya ba ne, amma ɗaliban su duk ɗaliban da suka fita ne daga Fudiya ɗin. Yanzu Fudiya dai ta zama makaranta cikin makarantu, kuma karatun yana da manufa. Karantarwa yana da manufa. In mutum ya je koyon sha'anin malanta, farkon darasin da za a fara masa shine a koyar da shi dalilin da yasa ake ilmantarwa. Kusan Hausawa suna tarjaman education, sai su ce mashi wai ilimi. Education ba shine ilimi ba. Ilimi knowledge kenan. Education karantarwa ne, tarbiyya ne. An fahimta ai. To educate shine to impart knowledge da English. Kaga a shigar da ilimi shine hanyar da ake shigar da ilimi shine ake ce masa education. Da Larabci tarbiyya ake ce masa. Tarbiyya. Hatta ma munan inda Hausa sai su ce ma'aikatan ilimi, amma kuskure ne.
Ba wani Ministry of Knowledge, ko akwai Ministry of Knowledge? Ma'aikatan tarbiyya ne ake cewa kamar sai wazaratul tarbiyya, ba wazaratul ilmi ba. Da ilmi da Larabci yanzu a zamanin yanzu suna ce mashi science, suna ce mashi ilm. To in ka ji an ce ilm, to ana nufin science kenan, kamar fannin kuma shi art kenan. In ka ce ulum da funun, arts and science kenan. An fahimta? Banda kamar irin su engineering, su kuma sun fita daban. To da yake Bahaushe yana da ƙarancin wanda su zauna su tantance mashi harshe, wani lokaci sai a bar ma mutanen gari sai su faɗa yadda ransu ya ga dama. Yanzu ba technology suna ce mashi fasaha ne, wanda yake kuskure ne. Fasaha a magana yake, an fahimta? Ba technology ba shine fasaha, fasaha magana ne. Amma kuma sun ɗauka sun mai da technology wai fasaha. Da ma sun ce masa gwaninta da yafi gwaninta ya kamata sun ba fasaha ba. Fasaha ai a baki ne. Sai a ce mutum ya magana mai kyau, ya iya fitar da fiyas, ya bayyana abin da yake so, sai a ce yana da fasaha. In kuma ya dunkula magana ya ba da shi ta yadda sai an warware, ana cewa ya hikima. An fahimta? Da hikima da fasaha kuma dai duk da mun ɗauko ne daga Arabiya. In ka Arabiya ka ce hikima, abin da ake ce ma hikima shine a dunkula magana sai an warware. Abin da ake ce ma fasaha, a warware magana ba sai an ba buƙatar dogon bayani. Fasaha kenan. To ilmantarwa, farko abin za fara fa, menene manufan ilmantarwa? An taɓa wani magana a wajen ƙare wajen yaye ɗaliban da suka haddace Alkur'ani a Kano. Yanzu mutum manufan ilmantarwa suna cewa aim of education kenan, shi da aka fara kawar da kai, aims of education. To kowa ne zai zaka tambaye shi menene manufar ilmantarwa. To har ma aka ce akwai wani textbook ne na koyarwa aka rubuta, aka ce "The aims of Western education is to produce a Christian gentleman." Lallai ba ko kunya ba tsoro, wai a fitar da Christian gentleman shine manufa. Sun yi to wasu suna cewa, zai ke ce musu, to manufan ilmantarwa mu a wurinmu shine a fitar da kamilin mutum. Wane ne kamilin mutum? Kamilin mutum shine wanda ya san matsayin ubangijinsa, ya san kuma shi ma nasa matsayin. Wato ya gane cewa ubangijinsa shine mahaliccinsa, wanda ya halicci ƙasan da yake zaune a ciki, ya tsugunar da shi akan ƙasan da wata manufa, ya gano manufar kuma ya rayu bisa irin wannan tarbiyyar da ake mashi akan ya rayu akan shi halittan Allah ne, bawan Allah ne, kuma ga abin da Allah ne yake so daga wajensa. To in aka fitar da mutum ya zama kamili, wanda ya san abin da ya rataya a wuyansa, haƙoƙin ubangijinsa a kansa da haƙoƙin sauran halitta a kansa. Cikin sauran halittar nan ya haɗa da mutane da sauran masu rai wanda ba mutane ba, kamar dabbobi kenan, har da ma haƙoƙin muhalli a wurinsu. Ba mutane suna ta yanyanke bishiyoyi ba tare da sun lura ba, suna barna ga yanayi ko su cinna wuta a daji. To duk haƙoƙi ya haɗa da na farko haƙƙin Allah, na biyu haƙƙin mutane. Haƙƙin mutanen nan ma na iyaye su ne awwala kafin na kowa, sannan na suwa na, sannan na suwa na, sannan ga su nan, ga su. Sannan bayan haƙƙi, sannan haƙƙin dabbobi masu motsi da rai, har da ƙwari da tsuntsaye da sauransu. Sannan da haƙƙin muhalli, duk ya san haƙoƙin kowa, ya ba kuma kowa haƙƙinsa, to ya zama kamilin mutum. An fahimta ai? To ilimi abin da ke koyar da shi kenan, ya zama kamilin mutum. Ana ilmantar da shi ne. Wata ibara, education shine ilmantarwa, ba ilimin kansa ba. An fahimta ai? Ana koyar da kai. To sai zama na manufan ilmantarwa yanzu sai ka ga da yawa mutane ba san me manufan ilmantarwa. Wannan kuma yasa ba a san ma'anan, ba a san ma me ilimi ba. Saboda mene? An kasa gane me ake ilmantarwa, me yasa ake ilmantarwa. Sai suka ce a'a, yanzu abin manufan ilmantarwa shine ka san, ka yi karatu, ka kammala, ka sami aiki, ka sami albashi, ka sami gida, ka sai gida, ka sai mata, ka sai mota, ka more rayuwa.
Kafin ka mutu. To, ka san mutane aka yi ta sauransu a karatu ne a sami aiki. Na san yanzu abubuwa masu mawayata ma yanzu ma ana karatun ba a samu aiki. Da ana jiran ka ne da ka kammala a zo ga aiki na yanzu ga albashi. In na ce a sai mata da mota, mata su ce su ma ana sun ce mana da kuɗi ba. In kana da kuɗin ka sai ka darje ka sai daidai da kai. To ita ma haja din, ita ma tun da abin duniya ne ko ba lura, ita ma haja din ta neman wane ne in na je gidansa zan huta ba wata wahala. A ce wane ka ce ka wannan gashi da ɗan abin da yake da shi ba sosai, amma yake za a ce amma shin da sauransa. Ko ba lura shi kenan ana neman wanda za a huta ne rayu kawai kawai shi kenan. To kun ga kenan duk an kasa gane me yasa ake ilimi, me ake ilmantar. Ana ilmantar da mutum ne don ya zama kamilin mutum wanda ya san matsayinsa. Kaga in ya san matsayinsa ya san cewa yanzu shi ba yana yi ne a matsayin tijara ba, ba yana yi don kasuwa ba ne, yana yi don ya sami kamala ne. In ya sami kamala fa lillahi alhamdu. To kun ga kuma da abin da yake faruwa da yanzu da yake aka rasa aikin, me yake faruwa? Sai ana ta miyagun abubuwa. Yanzu ba ku ga miyagun abubuwa wanda su da yawa sai ga wanda suka yi karatun suke ba. Da yawa sai ga suna ta miyagun abubuwa saboda mai tarbiyyar mu bai koya musu kansu yi mugayen abubuwa ba. Sai su kun sani ba sai na ga muku lissafin sun miyagun abubuwa daban-daban, hanyoyi daban-daban. Ko wani da wannan cikin irin da na ji wai su aljanu ne suna magana da wa'insu mutu wai a kawo musu kuɗaɗe za su mai ne. To shine ne sai shi mutumin ya dai ce to shi dai da ƙarshe dai yana magana da su ya ce wai su aljanu. Sai ya ce wai ana ma suna buga mashi su aljanu. Ya ce a ku gaya man gaskiya tsakaninku da Allah, kun ce kun ba ni lamba akawun turo kuɗi, ni ba ku gaya man gaskiya ko aljanu ne ko mutane. Zuwa can ce gaskiya za mu ka mu duba mu ne mutane ne. Ya ce ta yi ya ce to gaskiya hanyar nan ba ta kyau, ce ta ɗaya har da kuka. Ya ce wallahi kaga mun kammala makaranta, ni na yi sociology ne, wannan kuma ya kome yanzu amma ba aiki, wallahi shi yasa muka shiga. Wani ce to yanzu dai zan turo muku 20,000 ku samu. Wani ce don Allah sa har da kukan su, mun gode, mun gode, mun gode. Kaga an ji an zama aljannu saboda an kammala karatu. To ba a yi ce to an yanzu da kuka ɗauka ba mai kyau. To sai ce to ai ba mu da aikin yi ne ko ba lura, saboda ana an shi da kwakwalwar mutum shine in ya kammala karatu ya sami aiki mai tsoka ya rayu lafiya lau. To in haka nan ne, idan kuma ba a cimma buri ba fa, don ita mutuwa ba ruwanta, tana ɗaukan ɗalibi. To ɗalibin ya hasara kenan. Muna ɗalibai a jami'a, ɗalibai da yawa sun rasu. Wasu haka nan sun yi, sai a ce wani ya yi ciwo ya rasu. Akwai wani yana shekaran ƙarshe sai ciwo ya rasu. Gab da zai fita makaranta ne sai ciwo ya rasu. Ciwo ne kuma sosai ya rasu. Akwai wani ciwo sosai na san wani ana kiyaye waɗansu da muka je jana'izan su, wanda ɗan ɗalibai ne kuma rashin lafiya suka yi suka rasu. Sai kuma akwai wanda suka mutu kuma a haɗarin mota. Su ma ɗalibai wasu mun zauna tare da su, wani muka zauna da su a Kano, sai kuma muka zo muna zaune a Zaria, mun saba su kaba kawai aka ce sun haɗarin mota kuma. Shikenan kun baya da ka iya, an tafi kenan. In matukan in manufa shine ainihin a gama makaranta a sami albashi a rayu a more, to kaga ba su moran ba. Akwai ma wasu ɗalibai da suka ranar yaye ɗalibai, graduation, ranar da ake bikin da ake ce mashi, mai ake ce mashi ko a ba matriculation ai na shiga ɗalibta ne, na kammala convocation. Yawa ranar convocation. To wasu yara sun kammala har da irin hulan nan mai ɗan kusurwa kusurwa da ɗan tuntu ɗin nan da certificate ɗinsu hannu, suka fito babban ƙofar jami'an Ahmadu Bello da ke nan babban campus na Zaria. Suna fitowa mota ta danne su, su uku an take ko suka mutu da certificate ɗin a hannunsu. An gama, an kammala, an karɓo certificate, za a je a more. Don a wancan shekarun da aka yi, ba kwanan nan ba ne, shekarun baya ne, a lokacin ɗalibi tun kafin ya zo convocation yake aiki. Amma suka riƙa maƙiya su ga da wace irin mota ɗalibi zai zo. A ce Professor Bujuwa ya zo da danƙarerriyar mota.
In ka zo, duk masu zuwa convocation suna zuwa da motoci ne a lokacin. To shikenan, to shikenan, an mutu kuma da kenan. To kaga idan ya zama manufan shine a rayu a more, to kaga kan wannan yanzu an yi hasara kenan ko? To amma idan ya zama dama manufar ilmantarwa din shine a fidda mutum kamil mai tsoron Allah, to duk lokacin da mutuwa ta same shi, to ya ci riba. Hatta ma idan ainihin mutuwa ta zo masa a yana ɗalibi ɗin, to ya cika tamkar wanda yake fagen fama. An fahimta? Tamkar kana fagen fama. To kuma su a wasu hoton suna ganin wasu wannan sai karatun addini. A wani ma wani yaro ya rasu, ya engineering ne, sai kuma ya rasu, sai wasu sami kaga shi da ya karanta addinin musulunci, ka ji wawaye. A wace maka shi kawai karanta addini kawai ake buƙata? In ba ka da lafiya, ba kana zuwa asibiti ba? Suwa suke maka aiki, suke lura da kai? Wanda suka karanta addini? Yan hauza ne suke operation? Ko ayatullah wanda yake shi marji'i ne a fiqihu, in yi ciwo ina yake zuwa? Wajen maraji'ai. Maraji'ai kan jikin mutum, ko ba lura ba? Shi marji'i ne a fiqihu, su kuma maraji'ai ne a gangan jikin mutum. Wajen su zashi, in ido ne ke so sai je wajen marji'in ido, in haƙori ne sai je wajen marji'in haƙori, ko ba lura? To saboda haka ga akwai bukatan kowa inda yake. Alhaji kan mariga Imam kuma wanda shi Allah ya bashi fahimtar zamanin sa yadda ya kamata. Ya an taɓa samun lokacin da aka ce yana lokacin yana Paris, kafin aka wasu mutane suka fara, aka fara samun sa'insa tsakanin malaman hauza da malaman jami'a na zamani. Su ainihin suna ganin su malaman hauza ba su waye ba, su 'yan jami'a ne. Su kuma su 'yan jami'a, su kuma malaman hauza suna cewa su kuma 'yan jahilai kawai. Kusa ne sai ce sai Imam ya aiko ci ba ka ba. Kowa da aikinsa, kuma kowa ana bukatansa, kuma kowa a girmama shi akan abin da yake, don ba wanda ba a bukatansa. Cuɗanyen dan in ce wanda aka ne ko ba lura ba, haka rayuwa take, kana bukatan kowane. Saboda haka idan ka je kana koyan aikin likita ne fi sabilillahi, ba fi sabilil mali ba, to jihadi kake. In kana koyan injiniyarin ne fi sabilillahi, jihadi kake. In kana koyan kowane fanni ne fi sabilillahi ba na ce ba fi sabilil mali ba. In fi sabilil mali ne, in baka sami mal din ba ka yi asara. Amma in fi sabilillahi ne, to kai jihadi kake, saboda ana bukatan ka. In yaƙi za a yi, ana bukatan ƙwararru ne a yaƙi, ko in za a yi komai ne, duk ko akan komai ana neman ƙwararru ne. To kai za ka ƙware ne a wani wurin da kai za ka amfani kanka, ka amfani al'ummanka. Al'ummanka tana bukatan ka. An fahimta ai? Saboda kai za ka ba da gudunmuwanka ne ta wannan ɓangaren. Saboda kowa zai ɗauki fannin da zai yake iya ƙwarewa ne, ya ƙware a kai, ya ba da gudunmuwansa in ya yi fi sabila. Shi yasa mu karatunmu ana yin shi ne da sunan Allah. Farkon aya: iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, iqra bismi rabbik. To kowane karatu za ka yi, ka yi iqra bismi rabbik. An falu an lura ai. Sawa'un za ka kware a kan fannin luga ne, ko wace irin luga wanda ake da buƙatar ta, ko za ka kware a kan sha'anin tarihi ne, ko za ka kware a kan wani fanni na cikin fannoni da ake al'umma take da buƙatar, to ka yi bismi rabbik, bismi rabbik. In ka yi bismi rabbik, to ibada kake yi. An fahimta ai? Amma in ka yi ba bismi rabbika ba ne, ai wasu suna yi, ta yi ce min ai kafirai ma suna, sun ce amma su ba suna bismillah ba, suna yi fi sabilil mali ne. Na wani na ga ana magana da shi ne, ya musulunta ne, wani mutum ne ya musulunta ne, sai yana bayani ya ce to shi ya lura abin da ake ta koya mashi mutane shine ka yi makaranta, ka kama aiki, ka yi aure, ka haihu, zuwa can kuma in ka tsufa ka mace, sai ka haifi ɗan kaɗan ma, shi ma sai ka sa shi a makaranta, shi ma ya gama makaranta, ya kama aiki, ya aure, shi ma ya haifi ɗa, ya kama. Sai ce to in haka nan ne ba ma'ana ga rayuwa, ko ba lura ba? Me yasa kake karatu? Don in sami aiki. Me yasa kake aiki? Don in rayu. Me yasa kake rayuwa? Don in rayu mana. Ba shi kenan ba?
Me yasa ake aiki? Don a sami abin rayuwa. To me yasa ake rayuwa? Don mene ake rayuwa? In ka tambayi mutum me yasa kake cin abinci, sai ya ce don ya rayu. To me yasa yake rayuwa? Don ya ci abinci. To rayuwa tana da ma'ana nan? To ana cin abinci don a rayu, amma ba ana rayuwa don a ci abinci ba ne. Rayuwa tana da wata manufa. An halicce ka ne, aka ɗora ka a doron ƙasa, akwai abin da ake buƙata daga wajenka, shi ake so ka yi. An bayyana ai. Rayuwa tana da manufa. Ba a rayuwa domin a ci abinci, amma ana cin abinci don a rayu. Yawwa. To kaga wa'annan abubuwan da wasa'il na bambanci, duk abubuwan da suka shafi rayuwa muna buƙatar su. Kan ce su da masu karatu suka tattauna, to in sun bar karatun nan wani aiki za su samu, ya za su rayu? Sun ce ku manta da wannan. Wannan muna ce masa by product. Wannan by product a to da yake economics na karanta, bari mu kawo muku shi cikin sassauƙan al'amari. Idan kafinta yana yanka katako, ƙi ƙi ƙi, wani gari gari na zuba. To gari garin nan in ya taru yana da amfani ko bai da amfani? Yawwa. To tambaya, yana yanka katako ne don ya sami garin? Yawwa. To wani ake ce mashi by product ko alwala. Kamar masu shiƙa su da ƙaiƙayi, dama suna yi don suna son ƙaiƙayi ne? Ko dama suna yi don su fidda tsaba ne amfani shi ko ƙaiƙayi, amma yana ƙaiƙayi na da amfani? Yawwa. To dussa ma da ake surfe, to ana yin surfe don a sami dussa ne? Yawwa. Ana yin surfe ne don a sami tsaba luƙuiƙuiƙui, ko ba haka ba ne? To amma kuma sai a sami dussa. To dussan yana da amfani ko bai da amfani? Yawwa. To by product kenan. Wato ga abin da ake so a yi, sai kuma wani abu ya fito ta baya. To ita rayuwa, abin da zaka ci ka sha da sauransu, to by product ne na ilimi. Kai ka nemi ilimin kawai saboda Allah, komi zai biyo baya. A rayuwanka kar ka damu, zaka ci to ba wani damu, to zai biyo ka ne. Ko ba kar ka damu, kai dai ka karatun ka saboda Allah. Kyalawa sauran abubuwan biyo ka za su yi, domin su ba domin su ake ba, amma za su biyo ka automatikiya. To amma in domin su kake, to kayi missing, ba kama gane manufa ba. Kamar mai yanka katako ne domin ya sami dussa, dusan katako. Kaga ya yau da ya da jauharin kenan, sai ya watsar da ainihin wa'annan kuma ya ɗibi wa'annan dussa kamar domin sai, ko kuma mai surfe don ya sami dussa. In ya surfe don ya sami dussa, mai zai matsaba ya watsa su ne jauhari, sai zai ba da jauharin ya ɗibi dussa. Haka bai gane ma'anan. To zan mutane su suna wurgar da jauharin ne su ɗauki by product ɗin, abin da ya fito daga baya, ba wanda ba domin shi ake ba. To in mutum ya koma ya zama yana karatu domin ya ci ya sha, to lalle ya yi missing ɗin ma'anan karatu. Sa muke ce wasu 'yan commercial, saboda kullum su ba saboda wata magana sai abin da za a ci a sha, su ko fita ka cewa ai muna da kaza, wani suna da kaza, suna da kaza, oho dai muna da shi din, sai kun dinga jin haushi kuwa. Amma mu ba domin su ne muke yi ba, wani abu muka sa mu gaba, amma sai kuka ga waɗannan abu biyo mu suke, ba mu ke bin su ba, biyo mu suke, har ma muna tunkuɗe su. Sai ga mota yar ubanta ta zo ka tunkuɗe, sai wata sake ba da wata wanda ma ya zo sai su ta biyo ka. Ga Amiru min a cikin wasiyan da ya ma Imam Hassan, ya ce a rizqun rizqani, rizqun tadlubuhu wa rizqun yatlubuk. A rizqun rizqani, rizqun tadlubuhu wa rizqun yatlubuk. Akwai rizq da kai kake bidan shi, akwai rizq da shi kuma yana neman ka, kai baka bide shi ma zai biyo ka. In ka sa akwai inda zaka sa hanya, ke ba rizqin kake nema, amma rizqin zai biyo ka automatikiya. To saboda haka ainihin ba da ƙoƙari za na san yanzu da yawa yan uwa sun tsofaffin yan fodiya yanzu akwai su a kowane fili. An ta dan mun san mun ta samun dan matsaloli, ba mu da imkaniya yadda ya kamata. Mun so ya zama mun ba da model na yadda ya kamata makaranta ta kasance, amma dai ba mu da imkaniya. Ran muna son mai haka nan, amma ba mu da abin, ba mu da, ba zai mu iya yi ba, saboda ana bukatan kayan aiki yadda ya kamata a sami ginin ma ya zama ya dace. Sannan kuma ainihin duk abubuwan da ake buƙata a ginin, kayan aiki an zuba, gini mai kyau, kayan aiki masu kyau, an fahimta. Sannan kuma da ainihin masu koyarwa da suke da tarbiyyar koyarwa, Wanda suka dace su koya. To sai ya zama shi ɗalibi karatunsa kawai ke. Nakan ta tausaya ma masu karatun hadda ɗin nan yadda suke cikin wani hali. Da haka na ake karatun da wahala, amma dai haka suke yi. Ina ma da za a ɗauki ɗawainiyarsu yadda ya kamata, a su sa ma kansu a karatun kawai. Amma sai ya zama yanzu ina ba mu iyawa, amma dai haka ake karatu. Mutum ya sa gaba da ya dunga yi dai zai iya yi abin yaga, amma dai ya kamata ya zama ya makaranta ta iya zama ta kai wani mustawa da ya kamata a ce masa ya yi daidai da karatu. Amma dai ba mu da shi a zuwa yanzu, abin da muke su ɗan kaɗan. Amma a duk a haka nan, duk da haka sai da ɗalibanmu suka yi zara abubuwa da dama, har da wasanni. Akwai wata shekara da aka yi wasanni a nan Suleja, na aka yi wasanni na jihar Neja, sai 'yan Fudiya suka zo na ɗaya. Sai hankalin masu shirya wasan suka ji, kai, ya za a ce 'yan Fudiya ne suka zo na ɗaya? Sai aka ce na ɗaya, sai aka kira wata makaranta ta gwamnati aka ce su kai. Sai aka ce a ya za a sai aka ce su ne na ɗaya makarantar gwamnati. Wasu na jin haushin haka. An taɓa yin haka nan, kamar tsere aka yi da 'yan Afirka da Turawa. Sai ɗan Afirka ya zo na ɗaya, ɗan Afirka na zo na biyu, ɗan Afirka ya zo na uku, sai Bature ya zo na huɗu. Sai aka ce na ɗaya cikin Turawa, sai aka ba shi farashi. Sai aka ce haka na sai a ce a 'yan Afirka ba an yi adalci a nan. Kaga irin wannan rashin adalci. Wai sai aka ce wai su abin da ya ba su haushi, yanzu za a ba Fudiya a ce su ne na farko. Sai aka ce wai su wai na ɗaya a makarantun gwamnati, wannan su sun zo na ɗaya a makarantu private ne. To amma sai ba a ba su farashin ba kuma, sai aka ba na ɗaya da na biyu da na uku a makarantun gwamnati. To irin wannan sai zama sukan ci jarabawa har su fi waɗanda suka yi wasu makarantu, duk da yake ba sun ba mukaniyan bai kai mana yadda ya kamata, amma saboda sadaukarwa na su yaran suna son karatu, an fahimta, shi yasa sukan zama sun fi sauran. Akwai ma wani ma yana da wata makaranta, muna nan Ƙwarbai a lokacin, akwai wata makaranta kusa da mu, akwai kuma Fudiya kusa da ita. To sai shi headmaster ɗaya makaranta ana ce mata Anwar, sai kawo ɗansa makarantar Fudiya. Sai headmaster mai yake ce, ya kai kai na da kai ne headmaster makaranta ko ka kawo makarantar ɗanka nan? Ya ce eh, saboda mu can muna komaya ma yara karatu ne kawai, ku ko kuna koya musu karatu don su yi aiki. Karatu da aiki kuke koya musu. Mu za ka yi karatu amma za ka yi aiki da komai ba, amma ku nan karatu da aiki. An fahimta. To shi da kansa ya fahimci haka nan, cewa wannan yara ana koya musu karatu ne da aiki, saboda haka ga su suna aikata karatu ne, wannan ku ana zuba karatun ne kawai, ba a batun aiki. Sai shi da kansa ya ce to gara aje a koyar da inda mutum zai karatu ya aiki da karatun nasa. To kun gani kenan aka fahimci manufan ilmantarwa muhimmin abu ne. Me yasa ake yin karatu? Ana yin karatu ne da sunan Allah, a matsayin shi karan kansa ibada ne, shi karan kansa ibada ne. Ya zo cewa ainihin mala'iku sukan shimfiɗa fuka-fukinsu a wurin da ɗalibi zai zauna don ya koyi ilimi. Kuma in ya fita, duk takun da yake rada ake zuwa masa in za shi har wajen dawowarsa. To kuma in ya mutu a fagen biɗan ilimin, ya mutu shahidi a fagen ilimi. An fahimta? To kaga mu a wurin mu ilimi ana yi ne a matsayin ibada. An fahimta? Ana yi a matsayin ibada ne, ba a matsayin kawai ana yi ne saboda shi kan kansa ba. Da wata da ana yin sa ne da sunan Allah, kan wanda ana yi da sunan Allah ne, kun ga ya zama ibada. An fahimta? To amma idan ya zama mutane ba sun fahimci kyakkyawan manufan yin ilimi ba, zai zama suna ilimi ne kawai domin kawai su rayu. In suka rasa rayuwan, kun ga sun yi hasara. In suka rasa, shi yasa kuma ma wanda suka rasa sukan bin hanyoyi daban-daban, ga su ba abin da ba su yi, saboda su sun ɗauka ana yin karatun ne domin a sami rayuwa, kuma ba su samu. To na san dai bayananmu da muka yanzu ya ɗan shafi abubuwa da dama, tun da ke watan maulidi ne, mun haɗa mun ɗan taɓo maulidi, kuma mun san cewa karatu shi ba ana yin gama shi ba, ana gama shi ba, duk da sunan ku tsofaffin ɗaliban Fudiya, amma yanzu ku sunan ku ɗalibai, domin ita makarantar Fudiyan kuna nan a ɗalibanta. Shi ɗalibta fa, shi ɗalibi fa ɗalibi ne.
Haka malami kuma yana nan malamin ka. Akwai wanda na je muna jama'a sai ce wai wannan former teacher ɗinsa. Sai na ce ai ba a former teacher. Yawa, teacher ɗinka in ya koyar da kai, teacher ɗinka ne har ka mutu. Akwai hadin suke cewa wanda ya koyar da kai harafi ya cancanci ya bautar da kai, kamar ka zama bawansa. Wanda kai malamin ka sunan shi malamin ka, ba a former malam. Duk wanda ya koyar da kai to malamin ka ne. Ba ya tashi a malamin ka ba ne, ko da yanzu ba ya koyar da kai ɗin, tun da yake da koyarwansa ne ka ɗora, da abin da ya koya maka ne ka ɗora a kai, ko ba lura ba, sai da ka taka da matakin da ya koyar da kai, yana a malamin ka. Inda za a zara wannan matakin da ya ɗora maka, da baka kai inda kake ba. Saboda haka shi malam malam ne, har malamin ka yana teacher ɗin, har kuma ɗalibi yana na ɗalibi. Kuma irin kamar su hauzozin nan na karatu a ƙum, kamar hujjatiya, su suna ɗauka cewa har ko mutum ya zama menene, inda ya yi hujjatiya wai yana nan, fayil ɗinsa yana nan, sunansa ɗalibi a hujjatiya. Su ba su yarda cewa ana fita ba. Kuma wato da wata ibara, mu a karatunmu ba a saukewa, akan ta yi ne. Saboda haka kai sunan ka ɗalibi ne a makarantar, sunan matukan kayan makarantar, sunan ka ɗalibin makaranta, ba ka tashi a ɗalibin makaranta. To haka ku har yanzu ku ɗaliban Fudiya ne, ba tsofaffin ɗaliban Fudiya ba, har yanzu ku Fudiyawa ne. Saboda kuma abin da ya kamata, tun da mutum ba Fudiya ne, ya kamata yi mene? Fudiyanci. Yawa. To kun san dai fudiyanci ko ba sai na ga muku? Yawa. Da an faɗi ɗan Fodiyo, mai ake tunawa da shi? Ko faɗa man ji mana. Yawa, jihadi. Saboda haka duk ba Fudiye fudiyanci ya kamata. Fudiyancin nan kuma shine ya ainihin ya aiki da wannan abin da ya karanta. Haka mutum ba zai zama tsohon ɗalibi ba, yana na ɗalibin shi. Ko ina kuma ya kai, shi ɗalibin Fudiya ɗin ne. Saboda haka kuma aikinsa ya nuna, sai ya nuna mana ainihin alhamdulillah buƙata ta biya. In ya zara ya nuna wani ƙwarewa a wani fanni, ko a ina ne, ko a wani fanni ne, za a yi alfahari da cewa ai shi fitaccen tarbiyyan Fudiya ne. Kaga Fudiya ta mai sawa'un da ya je can gaba ya zama wani abu ne, muƙaddara ya je ya ƙware a wani abu, aka ya fice akan wannan ƙwarewan da ya yi, to duk za a tana da shi cewa ai fitaccen ɗalibin Fudiya ne. Saboda haka Fudiyan ne ta kai shi ga wannan cimma wannan buri. Kun san har makarantun ma da ake cewa suna alfahari da nasu in ya zama wani abu, ko sai ga suna alfahari da shi a nan ya karatu. Daga suna alfahari da shi in ya zama wani tauraro a wani fanni, sai a ce ai daga a nan ya makaranta. Ko da ko firamare, sai ga 'yan firamare suna alfahari da cewa a nan ya fita. To sakandare da ya ma sai su masu alfahari da shi, jami'an da ya masu alfahari da shi, ko a yi ta alfahari da shi. To kun gani, saboda kuna nan a ɗan Fudiyawa, za a yi ta ainihin ƙoƙari ne, karatu bayi da iyaka, ba ana gamawa ba ne. Wato duk inda mutum ya sami kansa, ba sunansa ya gama karatu ba ne, sunansa ɗalibi. Al'ilmu min al-mahdi ila lahadi, wannan kamar karin magana ne. Ilimi tun daga mahad, inda ake abin da ake ɗora jariri an haife shi, har ya zuwa lahad, shine makaran da akan ɗora mutum kuma inda aka kai shi kabari. Ma'ana tun daga haihuwa har zuwa mutuwa duk karatu kake, ba ranar da kake barin karatu, kai ɗalibi ne. Amma haka za a yi ta ba da ƙoƙari ne, a yi ta ilimi, a yi ta ilimi, a yi ta ilimi, kuma a yi aiki da ilimi, kuma a ilmantar da ilimi, ma'ana a koyar da wasu, insha Allah rabbi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tayyibin tahirin.